Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin wasu rahotanni kai tsaye da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, inda yau aka shiga kusan kwanaki 5 zuwa 6 kenan ana gwabza yaƙi da ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila tare da ƙasar Amurka. Inda za ku ji a safiyar yau kenan ƙasar Isra'ila da kansu suka bayyana akan cewa sun tashi da karɓan wasu muggan makaman rokoki masu linzami da ƙasar Iran ta jefa musu kai tsaye a cikin ƙasar tasu. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda a halin da ake ciki fa sanatocin ƙasar Amurka suna yunƙurin ganin an kaɗa ƙuri'a domin a ƙyale Trump ya ci gaba da taimakawa Isra'ila gurin kai munanan hare-hare Iran ko kuma a'a saɓanin haka. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda daga cikin wasu sojojin ƙasar ta Amurka suka fara nunawa akan cewa ba za su iya zuwa su je su mutu saboda ƙasar Isra'ila ba, tunda yaƙin ba tasu ba ne. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar Iran ɗin ke ci gaba da ƙara kai wasu munanan hare-hare a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma yankin Gulf domin tabbatar da tsaron ƙasar ta, kamar yadda Iran ɗin ta bayyana akan cewa tana sanar take kai hari kan ƙasashen Larabawa, amma ai ba Larabawan take kaiwa hari ba, tana kaiwa ne kan sansanin soji. Sannan kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda Faransa fa ta ga abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, inda tuni ta fito ta gargaɗi Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. Sannan kuma kazalika dai za dai ku ƙara jin irin wani mummunar illa da Isra'ila ta yi wa jirgin ruwan ƙasar ta Iran. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. A yau Alhamis, inda kusan kwanaki 5 kenan ana ci gaba da musayan wuta tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran ɗin, wanda a halin da ake ciki dai ake ci gaba da ƙara musayar wuta, wanda ƙasar Iran har yanzu dai take nuna akan cewa fa ƙarfinta ya kai domin ci gaba da gwabzawa da Amurka da Isra'ila, wanda a halin da ke ciki dai su karan kansu Amurkawa abubuwan ya fara tsorata su, yayin da wasu da dama suke ganin cewa kamata a kada ƙuri'a. Sannan inda kuma wasu daga cikin sojoji ke tambaya kan cewa me yasa za su je shiga faɗan da ba tasu ba, sakamakon sun ga irin ruwan makamai masu linzami da kusan kullum yake sauka a sansanin sojojinsu, da kuma ita karan kanta ƙasar Iran ɗin da ta fara taɓo faɗan, wanda ita ma har yanzu tana nan tana ci gaba ne da fama da karɓan sabbin makaman rokoki kai tsaye. Haka kuma zalika dai ma'aikatan tsaron Amurka ta bayyana akan cewa Iran ta yi yunƙurin kashe Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, kamar yadda ma'aikatan tsaron Amurka ta bayyana. Ma'aikatan tsaron Amurka ta ce Iran ta yi yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump, inda ta ƙara da cewa sojojin Amurka sun kashe wani jami'in Iran ɗin da ake zargi da jagorantar shirya wannan mummunan yunƙurin kashe Donald Trump. Sakataren tsaron Amurka Peter Hegseth ne ya sanar da hakan a yayin da yake magana da 'yan jarida a hedikwatar ma'aikatan tsaron Amurka ta Pentagon, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton. Ya ce Iran ta so ta kashe shugaban Trump, amma daga ƙarshe Trump ɗin ya samu ya tsira. A kazalika kuwa shekara ta 2024 kuwa gwamnatin Amurka ta gurfanar da wani ɗan asalin Afghanistan bisa zargin hannu a wani shiri da ake zargin Iran ta shirya na kashe Trump kafin ya fara aiki bayan nasararsa a zaɓen wancan shekarar. Tsohon babban lauyan gwamnatin Amurka Merrick Garland shi ma ya ce ma'aikatar shari'a ta tuhumi wani mutum da ke aiki wa gwamnatin Iran wadda aka ɗora wa alhakin jagorantar masu aikata laifi domin aiwatar da shirin kashe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Haka kuma zalika dai a wayewan garin yau safiyar Alhamis ne dai ƙasar Isra'ila sojojinta da kansu suka bayyana akan cewa Iran ta kai musu wasu munanan farmakin makamai masu linzami kan Isra'ila. Sojojin Isra'ila sun ce ƙasar Iran ta harba wasu makamai masu linzami zuwa Isra'ila da sassafiyar yau Alhamis. Da sassafe inda ƙasar Isra'ila suka tashi da karɓar wasu bakuntan wasu muggan makaman masu linzami, kamar fa yadda ƙasar Isra'ilan kenan fa da kanta ma ta fitar da wannan rahoton. Rahotannin sun nuna cewa an ga hasken wutar makaman a sararin samaniyar birnin Tel Aviv a lokacin da Iran ta kai harin. Kamfanin dillancin labarai na AFP, kamar yadda suka rawaito Gido 24 TV za su karanto.
Rahoton ya ce babu wani rahoton mutuwa ko waɗanda suka jikata a nan take, kamar yadda hukumar agajin gaggawa ta Isra'ila ta bayyana. An kuma fitar da gargaɗi sau uku cikin awanni 2, inda 'yan jarida na AFP suka ce sun ji ƙarar fashewa a birnin Kudus. Wanda dai a halin da ake ciki dai su karan kansu ƙasar Isra'ila ne dai suka fara fito da wasu sanarwa akan irin barna da ƙasar Iran ɗin take musu. Haka zalika dai an ji ƙarar fashe-fashe a Doha bayan fara kwashe mutane kusa da ofishin Amurka. Rahotanni sun ce an ji ƙaran wasu fashe-fashe a birnin Doha, babban birnin ƙasar Qatar, kamar yadda wani ɗan jarida na kamfanin dillancin labaran ya bayyana. Haka na zuwa ne bayan hukumomin Qatar sun fara kwashe mutanen da ke zaune kusa da ofishin jakadancin Amurka da ke Doha a matsayin matakin kariya. Ma'aikatar cikin gida ta Qatar ta ce ana ɗaukar matakin ne na wucin gadi domin kare lafiyar jama'a, inda aka tanadi wuraren zama ga waɗanda aka kwashe daga yankin. Rahotanni sun kuma ce a baya an ji ƙarar fashe-fashe a Doha yayin da Iran ke kai hare-hare a sassa daban-daban na yankin domin mayar da martani ga hare-haren da Isra'ila da Amurka suka kai mata. Wani makami mai linzami da Iran ta harba ya kuma faɗa a sansanin sojin Amurka na Al Udeid Air Base, wanda yake kimanin kilomita 40 daga Doha. Tabbas a cikin rikicin nan da ake yi fa, wasu daga cikin Yahudawa sun fara kokawa duba da irin yadda ƙasar Iran ɗin har yanzu da take ci gaba da ƙara zazzagawa sansanin sojojin Amurka da kuma ƙasar Isra'ila makamai masu linzami babu ƙaƙƙautawa. Sannan kuma a halin da ake ciki dai ana ta yunƙurin ganin wasu hanyoyi ya kamata a bi domin a zauna a yi sulhu domin ganin an takaita irin waɗannan yaƙe-yaƙe da ke ci gaba da afkuwa, saboda an san farkon sa Isra'ila da Amurka ne suka tako farkon, amma kuma ba san yadda ƙarshen zai kasance ba. Duba da irin yadda ƙasar Iran ɗin kusan kullum da ya ƙara fitowa take tana ƙara faɗan wasu maganganu da ke ci gaba da ƙara dagula al'ummar duniya. Irin yadda Iran ɗin kwata-kwata a cikin kalaman da Iran take magana babu fa alamun za a zo a zauna a yi sulhu ko kuma a'a alamun za ta iya janyewa daga wannan gwabzawan, inda dama mutane da dama suka yi tunanin cewa Iran in aka fara wannan yaƙin ba abin da za ta iya taɓukawa, sai kuma aka ga saɓanin haka, wanda tun da aka fara wannan yaƙin a ƙasar Iran ke ci gaba da jefa makamai masu linzami. Haka kuma zalika dai duk da ana cikin irin gwabzawa da kuma irin kalaman da ƙasar Iran take akan cewa nasara ko shahada, can kuma sai aka jiyo ƙungiyar Hezbollah ta bayyana akan cewa ta shirya mutuwa, kamar yadda shugaban Hezbollah Na'im Qassem ya bayyana cewa ƙungiyarsa ba za ta taɓa miƙa wuya ga zaluncin Amurka da ƙasar Isra'ila ba. Shugaban ƙungiyar Hezbollah da ke ƙasar Lebanon Na'im Qassem ya lashe takwabin cewa ƙungiyarsa ba za ta miƙa wuya ko da baya a yaƙi da Isra'ila ba, inda ya bayyana kan cewa a shirye suke kuma kazalika sun shirya mutuwa domin shahada za su yi, ba za su taɓa bari su juya baya ba. A jawabin da aka nuna a gidan talabijin na ƙungiyar wanda Al Jazeera ta rahoto, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton, ya bayyana cewa Na'im Qassem ya bayyana cewa wannan yaƙi ya zama a mutu ko a yi rai, yayin da ya dage cewa Hezbollah za ta ci gaba da fafatawa da Isra'ila har sai sun cimma burinsu ko kuma har sai sun yi shahada. Don haka babu magana a takaita ko kuma a'a magana a zo a zauna a teburin sulhu. A yanzu dai wannan yaƙin dai yana ci gaba ne da ƙara tsamari, yayin da dubbannin ƙasashen duniya ke ganin cewa fa ya dace a san na yi domin a zo a zauna a teburin sulhu, duba da irin yadda al'amuran ke ci gaba da ƙara rincaɓewa. Irin yadda a halin da ake ciki dai wasu suke goyon bayan ganin Amurka ta samu nasarar janyewa daga cikin yaƙin tabar Isra'ila, sai dai kuma wasu daga cikin sanatocin Amurka suna ganin cewa ta ya za a janye, Amurka ta janye ta ƙyale Isra'ila su fafata da Iran. Tabbas fa ba fa lalle ba ne idan aka ce za a zuba Isra'ila ido ta iya taɓuka wani abun a zuwa gani tsakaninta da Iran, duba da a yanzu haka ma da Amurka tana cikin rigimar tsundum, amma kuma duk da haka Iran ɗin ba ta ɗaga ƙafa gurin jefa makamai masu linzami a sansanin sojojin Amurka, ina kuma an ce Amurka ta janye kwata-kwata daga cikin wannan rigimar. Haka kuma zalika dai ƙasar Faransa ta ja kunnen Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu yayin da ake gwabza yaƙi da Iran. Faransa ta yi yunƙuro domin tsayar da wutar rikici da ta kunno kai tsakanin Isra'ila da Lebanon bayan fara kai hari yankunan Tel Aviv. Lamarin ya zafafa ne a lokacin da 'yan Hezbollah suka kai hare-hare Isra'ila da sunan taya Iran yaƙi da Amurka a rikicin da ya ɓarke a Gabas ta Tsakiya. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya wallafa a shafinsa na Twitter wato X Cewa ya kira Benjamin Netanyahu ta wayar tarho ya yi masa gargaɗi game da rikicin. Macron ya ce, "Na yi tattaunawa a yau da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da shugaban Jamhuriyar Lebanon Joseph Aoun da kuma Firaminista Nawaf Salam domin tattaunawa halin da ake ciki a Lebanon wanda ke matuƙar tayar da hankali. Haka kuma na gargaɗi Firaministan Isra'ila da ya mutunta cikakken ikon ƙasar Lebanon kan yaƙinta tare da gujewa kai farmakin sojoji ta ƙasa. Yana da muhimmanci ɓangarorin su koma ga yarjejeniyar tsagaita wuta." Kamar yadda Gido 24 TV ta sa muku rahoton kenan, kamar irin da yadda Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, ya wallafa. Macron ya ce Faransa za ta ci gaba wajen tallafawa rundunar sojojin Lebanon domin su iya aikinsu na kare ikon ƙasar da kuma kawo ƙarshen barazanar da Hezbollah ke haifarwa. Dangane da matsalar jin ƙai da ta taso a kudancin Lebanon, Faransa ta ce za ta ɗauki matakan gaggawa domin tallafawa 'yan ƙasar Lebanon da suka rasa muhallansu. Macron ya ce, "Goyon bayanmu ga al'ummar Lebanon da kuma jajircewarmu wajen tabbatar da zaman lafiya a yankin na ci gaba da kasancewa ginshiƙi a cikin ayyukanmu." Shi dai a halin da ake ciki dai, Emmanuel Macron babban burinsa shine ya ga an samu daidaito domin ganin an dakatar da ci gaba da wannan rikice-rikice, saboda tun da Iran ta sa kafa a cikin wannan rigima, kuma mutum tun da aka gayyato Iran a cikin wannan rigima, abubuwan fa ba sa tafiya daidai kamar yadda Yahudawa da Amurkawa suka tsara. Tunda tun daga lokacin da ba magana ma a tsakaita wuta, a'a, magana fa ake ya za a yi nasara ko kuma a yi shahada. Su kuma Amurka a halin da ake ciki suna ganin cewa in suka janye, duniya za ta kalle su kamar wanda suka gaza. Sannan kuma aka ci gaba da gwabzawa ga irin dai halin da ake ciki, wanda tun ranar Asabar Amurka da Isra'ila suka farmaki ƙasar Iran ɗin, wanda tun daga nan kuma ake ci gaba da farmakan juna, a kai Tehran, a kai Tel Aviv, wanda abubuwa da suke ci gaba da ƙara munana har kawo yanzu. Masu sauraro, ku ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu Gido 24 TV domin ci gaba da samun rahotanni, wanda zuwa anjima za mu kawo muku irin yadda barin wutan ke ci gaba da kasance.